Me kake cewa?
Ku kira min Ruma.
Baka da nambar ta ne? Ai na ɗauka ka sallame ta kamar yadda ka faɗa min jiya.
Ni ban sallame ta ba.
To me kai mata?
Matsala muka samu.
Me ya faru? Yanzu duk haƙurin yarinyar nan sai da ka san yadda kai ka kore ta, Jamil.
Hajiya, dan Allah ni ba na son tada maganar nan. Nazir ya san komai, ki tambaye shi zai miki bayani.
Shikenan zan tambaye shi, yanzu ya kake so a yi?
Ku kira min ita, saboda ni in na kira ta da wayata ba za ta ɗauka ba.
Salamu alaikum. Lafiya lau, amma fa ba ƙalau ba. Wai me yake faruwa ne kwana biyu ba mu ganki kin zo ba? Ai na ɗauka cewar Jamilu ne ya yi halin nasa. Haka ne yake ta damuna sai kin zo sai na kirawo ki. To, don Allah da Annabi ki yi haƙuri Ruma Sa'u, kin ji? Ki zo.
Hajiya, ni fa har yanzu mamakin kiran da aka yi min nake.
Menene abin mamaki a ciki?
Saboda tunanina na ɓata maku rai.
Zancen gaskiya Ruma, ko ni ce a matsayinki ina aiki a ƙarƙashin mutum, ya yi amfani da wannan damar ya ɗaga hannu ya ce zai dake ni, gaskiya zan bar mishi aikinsa. Dai haka ne ai ina ba yi miki adalci ba. Kuma Dr. Nazir ya mun bayanin komai. Don haka ki ƙara yin haƙuri, Ruma Sa'u.
To yanzu me yake so ne mishi, Hajiya?
Wataƙila akwai wani dalilin da ya sa ya damu da ya ganki, yake neman ki. Amma ni ban san menene dalilin ba. Sai dai kuma ki shiga ciki mai yiwuwa zai iya sanar da ke. Kuma ban ga ya damu da neman ki ko kiran ki da wani fushi ba ko akasin haka. Ki shiga daga ciki sai ya gaya miki koma menene ko?
Assalamu alaikum.
Karo na farko a tarihin rayuwata da aka taɓa aikata abin da ya tsaya min a zuciya, ya daɗe yana min yawo.
Na san ba wannan abin ba ne ya sa ka sa aka ɗauko ni har gida. Haka kuma ba wannan dalilin ba ne ya sa ka uzura sai ka gani.
A iya tunaninki menene ya sa na uzura sai an kawo min ke?
Dalilin shi ne baka samu damar yi min abin da kake so kai ba. Kamar yadda ka wulaƙanta sauran waɗanda suka maka aiki a baya.
Ba a taɓa ɗaga min yatsa ba a rayuwata, kuma ba a sa in sa da ni. Sannan iyayena ba su taɓa min tsawa ba tun da nake tare da su. Amma abin mamaki sai gashi kin faɗi kalaman waɗanda suka daɗe suna min yawo a kai. Kin san me hakan ya jawo?
Sai ka faɗa.
So nake na san menene shawararki game da yadda zan riƙa gudanar da rayuwata.
Har abada da ke za na kasance.
Shawarata ita ce in tunatar da kai wasu abubuwa da wasu ba za su iya ba suke shakka da tsoron faɗa maka. Da za ka daina irin waɗannan halin da kake yi a yanzu, to da ka fi jin daɗin rayuwarka.
Kamar ya kenan? Baki san irin raɗaɗin da nake ji a zuciyata ba idan na ganni a zaune. Baki san irin damuwar da take damuna ba. Sai in ji duk na tsani kowa. Sai in ga kamar kowa dariya yake mun. Ina da gata, ina da komai, babu abin da na rasa. Amma wannan matsala ita ce ta tsaya min a raina.
Da za ka bani dama, da na taimaka maka ka fita daga cikin halin da kake a yanzu. Kar ka mance kamar da na faɗa maka a baya. Akwai wanda suke da irin yanayi naka ko kuma suka fi ka, amma babu yadda za su yi. Ka fi su komai, ka fi su gata. Me yasa kake fushi da abin da Allah ya ɗora maka?
Me za ki yi min wanda za ki fidda ni daga cikin damuwar da take damuna?
Abubuwa da dama idan har ka bani damar.
Na baki dama.
Bana kallon films.
Za ka fara.
Anya ko ba ɓata lokaci ba ne kuwa?
Ina daga cikin tarin abubuwan da nake so na sanar da kai. Za su canza maka tunani, sannan kallo yana sa nishaɗi. A nan za ka ga wanda ya fi ka tsananin rayuwa ko kuma ka samu wanda ya daidai da taka. Lokacin za ka ji cewa ashe kai ɗan gata ne. Don haka kallon fim yana da matuƙar muhimmanci.
Allah ko?
Zan rayu da ke, zan mace in ba ke abadan da'iman rayuwa da ke. Zan rayu da ke, zan mace in ba ke abadan da'iman rayuwa da ke. Zan rayu da ke, zan mace in ba ke abadan da'iman rayuwa da ke. Zan rayu da ke, zan mace in ba ke abadan da'iman rayuwa da ke.
Sannu.
Yawwa, bismillah Allah.
Gaskiya kin yi ƙoƙari. Okay, thank you.
Me kake so a kawo maka?
Ni kin san sai dai ke ki duba dan ni ba ni da wata masaniya akan abincin Indiyawa.
To.
Salamun alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanku da hutawa.
Sannu likita bokan Turai.
Ban dai latti ba ko?
Ah, baka makara ba dan mu ma yanzu nan muka karaso.
Ka kawo mana tandoori chicken guda biyu, lamb biryani guda biyu, then butter naan guda biyu. Me kuke so a kawo muku na sha?
To ni iya ruwa ma in aka bani ya ishe ni.
Ruwa za ka sha? Kai fa?
Ni da abin da kika sha shi zan sha.
To. Ka kawo mana ruwa guda ɗaya, Chapman 2 cups.
Amma gaskiya Ruma Sa'u, kin san duk wata hanya da ya kamata ki bi ki sa mutum nishaɗi.
Na gode da wannan yaba da kai min.
Niki da godiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a, har kin shirya?
Na shirya.
To sai mu je in rage miki hanya ko?
Ka bari kawai direba zai je aje ta. Kai, akwai magana da nake so mu tattauna da kai.
To babbar magana an fara kenan.
To na gode da wannan damar da aka bani.
Mu ne muke da godiya a gare ki. Saboda ayyukan da kike ma har ya fi aikin da aka ɗauko kiki.
Haka ne. Sai da safe.
Mun gode, Allah saka da alheri. To Allah tashe mu lafiya.
Ruma Sa'u.
Na'am, Hajiya.
Ka san maganar da nake so mu tattauna da kai?
Na sani bana.
To wace magana ce?
Ka gaya mata kawai.
Na gode Ruma da irin kulawar da kike yi wa Jamil. Na ga gaba ɗaya ya canza, ya fita daga cikin kuncin da yake ciki.
Ba damuwa Hajiya, aikina ne na kula da shi.
Allah ya miki albarka.
Amin. Zan tafi gida sai da safe.
To Allah ya ba mu alheri. Na gode, sai da safe.